Dukkan rayuwa, a lahira kake nema ka yi nasara, a duniya ne, dan uwa, sai ka riƙe ababe biyun nan. Na farko, ka zama mai jajircewa wanda kake mai ƙoƙari akan neman duk abin da zai taimake ka. Na biyu, ka zama mutum mai haƙuri da juriya. Duk wanda ka ga an cewa ne da haka ne. Duba magabatanmu, tun daga irin su Imamul Bukhari, gabanin su irin su Imamu Malik, dukkan rayuwarsu shine mai jajircewa akan yin abu duk wahalarsa, da yin haƙuri da juriya a rayuwa. Wasunsu marayu suka tashi, irin Imamul Bukhari rahimahullah, irin Imamu Ahmad bin Hanbal, wanda ya tashi maraya a irin garuruwan nan a da babu fanka, babu AC, babu kaza, babu kwamitin marayu, kuma ya zama mutum irinsu. Ai kasan an jajirce kuma an yi haƙuri da rayuwa. A wannan society, mai mahaifi ma yayi ya kare, bare wanda bayi da shi. Duba Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah, irin wahalan da ya sha a rayuwa, ya jajirce. Lokacin da yake neman ilimi, sana'ar safa shine gyaran agogo. Wannan agogon da kaga ake yi, shi yake gyarawa. Mai gyaran agogo ne. Shi sa ina tunƙaho na ce ni tela ne. Ina jin daɗi har a yanzu na ce ni tela ne. Alhamdulillah, ita sana'a ba kaskanci ba ne. Gyaran agogo yake, amma ya tashi ya jajirce, ya yi haƙuri da kuncin rayuwa, ya je awoyi a shago ya gyara agogo, ya ɗan samu kuɗi, ya yi cefane, ya ba wa iyalansa. Yana kammala sai wuce Almaktabatu Zahiriya. A wace ƙasa? Eh? A Syria. Ita ce maktaba, public library na farko da ake buɗe mutane su shiga ciki su yi karatu, wajen shekaran ta 200 da yan kai. Zai je ya yi awa 10, awa 12 yana karatu a ciki, har ya kai matakin da sai dai ya zo gida ya ga iyalansa, a can yake kwana yana bincike akan hadisi. Har aikinsa ya kai matakin da ya fara zuwa Saudiya, har jami'ar Musulunci suka ga irin ta hakikin hadisin, aka ce a nemo shi ya zo ya karanta. Bai da digiri, bai da masters, bai da PhD, aka ce iliminka ya kai ka karantar. Ya zo ya karantar a University of Madina. Irin su Bin Baz rahimahullah ai ba su yi PhD ba, amma ɗaliban su ma in za ka irga professors a duniya sun fi guda 1000. Irin su Ibnu Uthaymin rahimahullah ai ba su yi PhD ba, amma su sun wuce su yi PhD. Su malaman masu PhD ne, malaman professors ne. Ba wai sai sun riƙe certificate ba, a'a, su suke karantar da wanda suke ba da certificate din. Haka yayi karatu, ya jajirce. Kuma duk wanda fa kaga ko a yau ya yi karatun Ƙur'ani, an ce maka gwaniwa ne ko arammawa ne, kai kake ga abin yake burge ka, amma in ya gaya maka wahalar da ya sha a rayuwa da haƙuri, a yanzu wani lokaci saka ji daga nan ka ce, "To, na ma haƙura da karatu." In ma baka fara ba, ka zama malalaci, ka ma haƙura. Wata ran aran ma ka nemi lokaci ka ga musu wahalar haddan Ƙur'anin da ka sha. Yanzu yana karatun muna ta haka muna jin daɗi, ba fa haka kawai abin ya zama ba. Kar ka ga wai yana yin nan, ka ga tilawa ta zauna, ga kiyaye ka'idodi, ga kira'o'i, yau a muku kira'a kaza, gobe gabanin na iso a yi kaza, jibi a yi kaza. Kullum ba haka ake ta yi ba? Kai ka ɗauka haka kawai abin ya samu? Ko karatu da ake na zamani, ka je akwai maka asatirul awwalina, kana history ko na abu, sauƙi yake da shi? A baka carry over, a baka wahala. Haka kawai malami sai ya tsane ka a jami'a, ba laifin da kai, yayi ta dankara maka tsiya, kuma dole ka haƙura, kuma kai ta ba da haƙuri. Wani ma tun ba kai exam sai kalle ka ce ya ba wa da carry over. In babu jajircewa da haƙuri, za a yi karatu? Ko takardar duniya da ake zuwa karatu a yi diploma ko NCE ko digiri, in ba haƙuri ba a yi, balle haddan Ƙur'ani. Shi yasa duk wanda kaga an ce wane ne, a karatu ne, a sana'a ne, a kasuwanci ne, a harkar mulki ne, ko me ka gani, in kaga mutum yayi nasara, ba ka raba abu biyu: jajircewa, ƙoƙari tukuru, sai kuma na biyu, haƙuri da juriya. Mu dawo nan baya baya, akwai Sheikh Suleiman Arrajihi, na sha baku labarinsa, mai Arrajihi Bank, wanda na ba da kissarsa, kuma kissar ta sha watsuwa a Najeriya, har article na rubuta, yana nan na Turanci, wanda na san an buga shi kamar shekara 12 zuwa 13 da suka wuce a jaridu a Najeriya, akan Suleiman Rajihi a matsayin model ne na biloniyoyi, wanda a lokacin a Saudi Arabia, outside gidan sarauta, in ka fita a gidan mulki, duk ƙasar ba mai kudinsa.
Ya yi kuɗi da Forbes magazine, magazine da ke bayyana masu kuɗi a duniya, wanda anan ake cewa wane ya fi kuɗi a Najeriya, wane ya fi kuɗi a Afirka. A lokacin suka ce outside wurin, a gidan masu mulki, ya fi kowa kuɗi a ƙasar Saudi Arabia. Amma ya fara neman kuɗin nan ga baki ɗayansa da kafa yake tafiya tun daga garin Makka ya tafi har kan bodan Saudiya da Kuwait ko da Yaman da kafa, yana taro masu zuwa aikin haji ko umura, yana musu canjin kuɗi, bureau de change, yana ba su riyal na ƙasar, suna ba da kuɗin ƙasar. Da haka yake yi har ya kai matakin da ana ɗaukansa a kaman gidan hotel, yana wanke-wanke, yana shara. Amma saboda haƙuri da juriya da jajircewa, ya wayi gari duk ƙasar Saudi Arabia ba mai arzikinsa, ba fa Najeriya ba. Amma da yana wanke-wanke da shara a hotel, yana tafiya da kafa tafiyan kilomita 100 kaza don ya je ya rika canjin kuɗi, har ɗan kuɗin nasa ya taru ya buɗe bureau de change. Shi yake da Alwataniya Farm, iya da Suleiman Rajihi University a can garinsu wajen Qasim, Al-Bukhaira. Ya zama Alwataniya Farm duk ƙasar Saudi Arabia babu gonar da ta kaita. Shi ya bude Arrajihi Bank, shi ne first Islamic bank a duniya da aka bude. Duk wani wanda ya koyi da wannan yanzu da shi yake koyi. Aka tambaye shi, menene sirrin rayuwarka da kai nasara a rayuwa? Ya ce abubuwa uku ne. Ya ce consistent determination na farko, wato irin aiki tukuru ba dare ba rana, babu kakkaftawa. Na biyu ya ce humility and simple life, kaskantar da kai da kuma ɗaukar rayuwa mai sauki. Na uku, riko da ɗabi'u na kwarai. Ya ce shine keeping to your key values, ya ka tabbatar da ɗabi'unka na kwarai ka rike su, gaskiya, rikon amana, tausayi, kaza kaza. Duk abin da ya saba wannan kada ka yi shi. Kuma in ka ɗauki yanzu irin social skills da soft skills, wanda littafi na Skills Rather Than Just Degrees da yi magana mai tsawo a kai a chapter 2, daga wajen page 7 to 8 har zuwa wajen page 28. In ka ɗauki duk waɗannan abin da ake magana na soft skills, za ka kula sirrinsu abu biyu ne mafi girma. Na farko, aiki tukuru. Na biyu, haƙuri da juriya ɗin. Abubuwan da ake, akwai complex problem solving, akwai critical thinking, akwai teamwork, akwai collaboration with others, akwai emotional intelligence, akwai analytical thinking, akwai tactical thinking. Duk irin waɗannan ɗabi'u da ake ce mana a soft skills, wanda a yanzu a duniya babu abin da a aiki a kamfani ko a gwamnatance yake ɗaukaka mutum irinsu yanzu. In ka duba za ka ga sirrinsu shine juriya da jajircewa akan abin da kake. Na farko shine wannan mujahada, ya zama ka zama very determined, ka zama akwai consistent determination, babu kakkaftawa. Na biyu, ka zama mai haƙuri, ya zama akwai patience, perseverance and steadfastness. Waɗannan su ne sirrin. In an ce complex problem solving, ta yaya za a yi kai in baka da juriya da haƙuri ka ɗauki babbar matsala ka nemo mafitarta? Ai ba zai yi ba. Working with others, ku rika aiki a teamwork ko kuna coordinating with others, in ba ka da haƙuri ba za ka yi aiki da wasu a cikin team ba. Sai kana da haƙuri. Duk wanda ka ga yana aiki da wasu, to sai yana da haƙuri. Shi yasa patience a yanzu iya daga cikin most important soft skills a duniya gaba ɗaya. In ana maganan soft skills, sai an ce sai kana da haƙuri, a sabur. Shine interpersonal skills, shi yake bayyana ya za ka yi mu'amala da wane da wane da wane. Ka yi mu'amala da babba, ya tabbatar ka girmama shi. Ka yi mu'amala da karami, ya ga baka walakanta shi ba. Ka yi mu'amala da mai kuɗi, bai ga ka yi roƙo ka kaskantar da kanka ba. Ka yi da talaka, bai ga ka rena shi ba. Ya zama duk wanda ka yi mu'amala da shi, za ka kaddara shi, ka mutunta shi a matsayin sa na ɗan adam. Waɗannan interpersonal skills ɗin su suke da muhimmanci, wanda mafiya yawa ba ma koyawa almajiranmu a jami'a a yanzu. Amma duk inda ka je yanzu, soft skills da social skills are very critical, da hard skills. To hard skills din ma mun fi prioritizing knowledge akan me? Akan technical training din. Knowledge din shine asalin factual information. Na san wannan rediyo ne, recorder ce, wannan ƙur'ani ne, ya hada izu 60 ne, wannan kaza kaza ne, shine asalin knowledge din. Amma technical skills din Shine in sun ɓaci ya zama zan iya buɗe su na gyara su, ba kawai na san amfaninsu da kuma muhimmancinsu da illolinsu ba. So shi yasa a ƙa'ida in ka duba soft skills a yanzu a duniya su suke da muhimmanci. World Economic Forum sun yi research, bincike a 2015, sun yi a 2020. Yanzu akwai sabo wanda aka fara bayani. Za ka ga critical thinking, complex problem solving da kuma thinking out of the box, ko a ce creative thinking ko creativity, su ne muhimmai. Dukkaninsu ba sa yiwa babu waɗannan mujahada da musabara ɗin. Sai kana da juriya da haƙuri akan rayuwa da kuma jajircewa akan abu kake samun su. Shi yasa Allah ya ce: "Am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin." Aljanna ma sai da su ake samu, to duniyar ma sai kayi su. Duk wanda kaga an ce wane ne a duniya, ka bincika za ka ga ya wahala a rayuwa, ya yi haƙuri kuma ya jajirce akan neman duk abin da zai taimake shi duniya da lahira gabanin ya yi wannan nasara ɗin. Inda bai yi haka ba, ba zai samu ba.